Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, barka da Juma'a. Niger an yi canji cikin gouvernement, cikin hukuma, har an zo an tattaro matasa an sa su cikin gouvernement, sannan har da malumai. Sabon tsari kenan, sai mu zo mu gani ya ne yanzu sabuwar hukuma ta Niger ta kawwana. To hukuma dai kamar yadda muka gani na cewa cikin tsarin tahiyan ƙasarmu Niger an ba da shawarar cewa a zo a yi sabon hukuma, har ma da za a yi wannan conseil consultatif na shawarar ƙasa. To hukumar Niger sai muka gani jiya jiyan nan ranar 17 ga watan Abril na 2025 an hiddo list wanda an cancanza wasu ministrori, wasu an canza musu wurinsu, wasu kuma an fidda su sam an kawo wasu a cikinsu. Cikin abun da ya yi mahimmanci ya kamata mu gane, akwai wanda cikin wanda suka zamna dole ne a ce sun zamna a wurinsu. Musamman ma da aka zo ana ta cece kuce na cewa Ali Lamine Zeine zai bar post ɗin shi na Premier Minister, wasu ce za a ɗaga shi, wasu ce a'a, zai ma hita da gouvernement ne. Sai muka gani Ali Lamine Zeine yana nan yana riƙe da post ɗin shi na minister, na Premier Minister da Ministre de Finance et Ministre de l'Economie. Sannan sai muka gani dole ne kuma wannan tabbaci ne, Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, yana nan tab a wurin shi, General Tumba yana nan wurin shi, minista na cikin gida, Bakary Yaou Sangare yana nan wurin shi, ministan na Affaires étrangères, ministère na éducation, ministère ta artisanat et tourisme, ministère na santé, duka wayannan mutanen suna nan wurin su, ba a cancanza ba. Sai muka ga akwai har ministère kin da yanzu babu ita ma, ba mu ganin ta, ba mu san an canza titre kin ne ko kuma an sa aikin ne ƙasan wata ministère daban, shine ministère na action humanitaire wanda take riƙe da ita Madam Wandarama. Sai muka ga yanzu babu ita a nan. Cikin ministorin da aka canza akwai minister na communication, an canza shi an kawo sabo. Minister na commerce mun gani an kawo Abdullahi Saidu na M Sande. Minister na jeunesse, matashi wanda shine président na jeunesse nationale, an kawo shi an bashi ministère de la jeunesse et sport. Kenan Colonel Abdurrahman an cire shi an maida shi ministère de transport et aviation idan ban manta ba. Wannan, ‘yan uwa, cikin canji canji ne mai mahimmanci na tahiyan ƙasa na cewa ga gouvernement nan yanzu an canza wanda za su kama su tahi. To hukumar wanda suka hita cikin ministrorin nan muna yi musu godiya da service da suka ba da na kusan shekara 2 na aiki a cikin Niger. Sannan kuma muna musu fatan cewa gaba alheri ce bi iznillah. Muna fatan kuma su ministrori ba dan sun hita daga ministère ba, za su yi dai continue insha Allah cikin kamawa don bunƙasa ƙasarmu nan a ci gaba da haraka da ake tafiya. Sabon ministrori da suka zo muna fatan sun zo da vision, ba kawai énergie ba, muna fatan sun zo da vision da dibawan gaba nesa yanda za su kawo canji a cikin ministère kinsu kuma har ma a cikin ƙasarsu. Musamman ma yanzu da ake maganar ministère na jeunesse, wannan matashin yau Niger kinmu ƙasar matasa ce. Kenan muna fatan yanzu shi honorable minister na jeunesse zai zo da projet da programme wanda za su kama ma matasa, wanda za su sa a jayo hankalin matasa cikin gida da wajenta su kama don a tada ƙasa. Ana iya yin projet, ana iya yin programme wanda za a koya ma matasa ko kuma a jayo hankalinsu su yi noma, su yi kiwo, su yi sana'a hannu, su yi kasuwanci, su nisanci shaye-shaye, su nisanci wasu abubuwa wanda suke ɓata rayuwarsu, suke ɓata harkansu, su ba da ƙoƙari bisa kamawa don a girma ƙasa, don a kare ƙasa. Ministère na jeunesse ministère ce clé mai mahimmanci, ina gani ni dai zan ce cikin wannan tafiya. Sai malami Sheikh Ben Salah, mun gani an mishi ministre na refondation, ministre na tadawa da ƙara ginin ƙasa, har an ƙara mishi activité culturelle. To muna fatan shi ma Ben Salah zai yi aiki da hikima ta addini wanda Allah ya bashi, ya tallafa ma hukumar nan ta tahi cikin tsoron Allah, ta tafi cikin adalci, ta tafi cikin tahiya. Maganan kuma tsoron Allah da maganan adalci, ministère na justice, ministre na shari'a yana nan a wurin shi, a bakan shi ba a canza ba. Babban responsabilité, babban abun da ya kamata yau a kula da shi a cikin ƙasarmu ita ce justice. Ministan namu na justice, yau 'yan Nijar duka kukan cewa ne ba a yin adalci a cikin ƙasa. Ana barin mutane suna abusant pouvoir kinsu, ana bari mutane suna wasa da kuɗin ƙasa, mutane kuma suna hucewa ba a ma dibawa menene suka yi, amma kuma ɗan ƙasa daga yayi wani ƙaramin abu sai a kama a ƙuntata mishi. To muna fatan ministan namu na justice za ku canza, tunda abubuwan da kuka yi da 'yan siyasa kun sani, kowa ya sani. Muna fatan yanzu kam za ku canza, za ku kama a yi tafiya ta kirki ta refondation ta shari'a da adalci. Babu ƙasa, babu ƙasa a duniya da za ta ci gaba, da za ta yi abin kirki in dai shari'a ba ta yin adalci a cikin ƙasa. Kenan muna fatan ministan na justice za ku kama jikin ku, Don a yi tahiya cikin adalci, cikin shari'a mai kyau ga kowa da kowa a cikin ƙasarmu Nijar. Duka gaba ɗaya muna ƙara maimaita goyon bayanmu ga wannan gouvernement, ga décision kin Général Tchiani na cewa yanzu an yi valider sabuwar gouvernement namu na Nijar. Da fatan haka alheri ne ga ƙasarmu, kuma insha Allahu dai kam zan mu gani cikin watanni masu zuwa ya ne tafiyan kowane minista za ta yi. Sannan mu dai duka fatan mu kawai mu ji alheri, mu ga an gyara ƙasarmu, an bunƙasa ƙasarmu. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.